بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna dai 20 ga watan Zulqa'ada shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Mai shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya tsare ta da tsarewa irin tashi. Kuma ci gaban da karatu a fiqhul jami'i baina salataini fil hadar li udhri al matar, wanda muna cikin bayani game da hukuncin haɗa sallah a wurin wato as-sadat, ma'ana wurin shugabanni na mazhabobi. Mazhaban Hanafiya sun tafi akan wato hana haka, amma mazhaban Malikiya sun tafi akan wato cewa yin wannan hukunci sunna ne. To yanzu muna so ne mu ɗauki ainihin wato mazhaban Shafi'iyya game da wannan hukunci. A ذهب الشافعية إلى أن الجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء جائز جائز بعذر المطر. Shafi'iyya sun tafi akan cewa haɗa sallah tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha ya halatta saboda uzuri irin na ruwan sama. Illa anna tarkahu wal afdal wal ahwat, sai dai barin yi shi yafi fifiko kuma shine yafi kewayewa da abin da yake daidai. Wa zalika dalili li'anna al-hanafiyya wa jama'atan min at-tabi'in, domin su hana mazhaban Hanafiya da wasu jama'a daga cikin tabi'ai, la yujawizunahu, ba sa halatta yin wannan aiki na haɗa sallah saboda ruwan sama. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi Allah ji kanshi ya ce, wa tarkul jami'i afdalu bila khilaf, sai bai barin haɗa sallan shi fi fifiko babu wani saɓani wato a wurin mu Shafi'awa. Wa yusalli kulla salatin fi waqtiha lil khuruj min al khilaf, sai shi ma'ana jama'a su sallaci kowace sallah a lokacinta dan a fice ma wato saɓani. Fa inna Aba Hanifa wa jama'atan min at-tabi'in la yujawizunahu, domin shi Abu Hanifa da wasu jama'a daga cikin tabi'ai ba su halatta yin wannan aiki na haɗa sallah saboda ruwan sama, a haɗa a tsakanin azhar, la'asar da kuma magariba da isha. Wa in kana bayani ya tabbata cewa Malikiya su suna haɗa sallah ne saboda ruwan sama a tsakanin magariba da isha kawai, wanda shi ma mun tattauna wannan matsalan a baya, kuma mun fifita ra'ayin al'imamu Shafi'i da yake nuna za a yi, kuma abin da hadisin ya kunsa yake karantarwa ke na cewa za a haɗa sallolin saboda dalili na ruwan sama, hatta a zahar, la'asar, ba magariba da isha kaɗai ba. Wa mimman nassa ala anna tarkahu afdal, daga cikin waɗanda suka nassanta cewa barin haɗa sallan a yi kowace sallah a lokacin ta shi ya fi fiko, al-Ghazali kinan, Abu Hamid al-Ghazali wa sahibu Tatimma. Qala al-Ghazali fi al-Basit: la khilafa anna tarka al-jam'i aula. Yace babu saɓani a wurin mu Shafi'awa cewa barin haɗa sallan shi yafi. Wa qala ash-Sharbini al-Khatib: inna al-afdala tarku al-jam'i, abin da yafi shine barin haɗa sallan, khurujan min khilafi Abi Hanifa, dan fita daga saɓani da shi Abu Hanifa yayi ma jumhur wajen wato halaccin a haɗa. Amma cewa da suke barin haɗawan shi yafi ba sun kore kada a haɗan ba ne ba. Lakin sai dai yustafna fil hajji bi Arafa, sai dai an yi togaciya a wurin aikin haji a nan Arafa da cewa a haɗa sallar babu laifi a nan, kama qalahu al-imamu, kamar yadda al-imam ya faɗi, wa bi Muzdalifa, da kuma a nan Muzdalifa shi ma, kama a bahath al-Asnawi, kamar yadda shi al-imam al-Asnawi yayi wannan bincike. Fa innal jam'a fihi ma afdalu, haɗa sallah a waɗannan wuraren guda biyu shi yafi fifiko qat'an, yanke.
Fa innahu mustahabbun lil ittiba, domin wannan mustahabbi ne saboda bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka yayi. Amma wani wurin da ba shi ba, a yi kowace sallah a lokacinta da aka iyakance mata shi ya fi da a ce a haɗa sallah na tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha, ga da abin da ya shafi wato uzuri na ruwan sama kamar yadda muke ji, ko uzuri na rashin lafiya. Ya ce mimman nafsu ala hadha, daga cikin wanda suka kafa nassi kan haka, Abu Yahya Zakariya al-Ansari fi Fath al-Wahhab bi sharh Minhaj al-Tullab, wa Qaliyubi wa Umaira fi hashiyatayhima ala sharh Jalaluddin al-Muhalla ala Minhaj al-Talibin, wa ghayruhuma kathir. Ma'ana wasu ne daga cikin malamai da dama sun ambata wato wannan hukunci. Wa qala Shafi'iyya, Shafi'iyya suka ce innal jam'a qad yakunu aidan wajiban aw manduban, amma duk da haka hada sallar na iya kasancewa wajibi ko mustahabi. Fa yajibu idza daqa waqtul ula, kenan yana wajaba a hada idan lokacin ta farko ya kuntata, ani tahara, gabarin tsarki, wa sala, da kuma sallah, an yi juma'a, da a hada sallolin biyu, ta akhiran, jinkirtawa. Wa yundabu, ko mustahabbi ne, idza tarattaba, idan ya zamanto hakan ya jeru, alal jam'i, akan hada sallan, shine za a samu wato kamalu salati, cikan sallah, ka an yusalliya jama'atan inda jam'i balla salatihi munfaridan, kamar inda ya zamanto cewa in yayi sallah shi kadai, to shi in yayi sallah, in ya ce zai sallaci kowace sallah a lokacinta, to za a waye gari zai yi sallah ne shi kadai. To yayi sallan, haɗa sallan shi ya fi maimakon ya je ya ware ya yi sallah shi kaɗai. Badlar salatiha munfaridan inda adamihi, maimakon a ce an rasa wanda za a yi sallah da su saboda su sun haɗa, shi kuma ya zo ya yi sallah shi kaɗai. To a nan an so mutum ya haɗa sallan, ya fi mai da a ce ya yi kowace akan lokacinta. Kamar yadda za a ga wasu daga cikin mutane idan ana haɗa sallah ɗin, bayan dalili ya tabbata na a haɗa sallan, a hujja ga ya ta tabbata, sai su fice, kuma sai a wayi gari sun rasa jam'i, sun je sun yi sallah su kadai. Wani mallau jama'a iqtarana salatu bi kamalin, amma ga wanda shi in ya haɗa sallan, sallan shi za ta haɗu da samun cika, shine kenan bi kamalin khuluwin, da wato samun kamala na wuhunta, an jaryani hadafin, daga gudanan hadasi na kaman salasin, kaman wato yoyon fitsari, wa wurin ko tsiraici, wan firadin ko kaɗaita, ko ka idraki Arafa, kuma kamar risken Arafa, au asirin, ko wanda yake kamamme. Wal qad tajibu fi hadaini, ta iya ma wajaba ga waɗannan su biyun, wato kenan maganan wanda yake kamamme da kuma wanda yake wato dan ya cimma wato nan Arafa. Wallaka Shabuddin al-Qalyubi ala ibarati Minhaj at-Talibin, ga ta'liqin da ya ma'ana ya ƙarin haske cewa la yajuzu bayna dhuhri wal asri wa bayna al-maghrib wal isha, baya halatta tsakanin azhar da asar da kuma tsakanin magriba da isha, bi kauli cewa ayyubahu, ana halattawa, wa qad yutlabu fi'luhu, akan nemi ma a aikata hakan, aw tarku, ko barin shi, wujuban, a matsayin wajibci, aw nadban, ko a matsayin wato hakan ya zama mustahabbi. Wato wannan abin da ya tabbata kenan a mazhaban Shafi'iyya, su abin da suka tsaye a kai cewa wato in dai ba dan sanadiyya na lauruwa ba ko samun mutum ya yi sallah shi kaɗai, suna nuna cewa wato mutum kada ya haɗa sallan, kowace sallah a yi ta akan lokaci shi yafi. Amma idan aka samu matsala wato wanda zai nuna cewa idan mutum bai yi sallan nan a cikin jam'i ba zai wayi gari ya yi sallah shi kaɗai, to gara ya zo maimakon ya sallah shi kaɗai ya yi a cikin jama'a na haɗawan. To su a wurinsu kenan ya halatta da yi wannan aikin, amma rashin yin shi ya fi, don saboda abin da ya tabbata na saɓani, saboda a guje ma wannan saɓanin, domin shi al'imam Abu Hanifa ya nuna saɓanin wato haka. Wannan shine fahimtar su. Sai na huɗu shine mazhaban Hanbaliya. Zahabal Hanabila ila anna al-jam'a bayna al-maghrib wal isha'i ja'iz.
Su kuma Hanabila sun tafi akan cewa haɗa magariba da isha ya halatta, walakinahu khilaful aula, sai dai wato rashin haɗawan shi yafi, sabanin abin da yafi cancanta ne kenan. Amma al-jam'u bayna dhuhri wal asr, amma haɗa tsakanin azhar da asr, faqad mana'ahu al-imam Ahmad fi riwayat al-Athram anhu. Abinda aka samu, wato al-imam Ahmad ya hana haka ga ruwayan al-Athram da gare shi, kamar marra maka, kamar yadda ya wuce mun karanta hakan. Qala al-Ba'li fi sharhihi li Kafi al-Mubtadi, ya ce wa tarkul jam'i afdalu ghairi jam'i Arafa wa Muzdalifa, amma barin hada sallan shi yafi in dai ba hada sallah a nan Arafa da Muzdalifa, wanda wannan sunna ne. Wa qala Ibn al-Muflih fi sharhihi lil Muqni', ya ce yujuzul jam'u wa tarkuhu afdal, ya ce ya halatta a hada sallan amma barin shi yafi. Wa kaza qala sahibul furu'a, haka duk suka ce ya halatta da hada sallan amma a bar haɗan shi yafi, wato kenan kaman ra'ayin Shafi'iyya. Wa qala fi rawd al-murabba: wal afdalu bi Arafa at-taqdim wa bi Muzdalifa at-ta'khir mutlaqan. Amma abin da yafi a nan Arafa ne ayi jam'u taqdim, a nan kuma Muzdalifa ayi jam'u ta'khir, ma'ana jam'in jinkirtarwa, wancan kuma jam'in gabatarwa. Wa tarkul jam'i fi siwahu ma afdal, amma barin hada sallan ga wuraren da ba wa'annan wurin ba guda biyu shi yafi, ayi kowace sallah kenan akan lokaci. Wa nasu alaihi al-Buhuti aidan fi Kashaf al-Qina, shi ma abin da ya nassi kenan wato a wannan littafi. Wa qala Ibn al-Liham fi al-Qawaid wal Fawaid al-Usuliyya, yake cewa al-jam'u bayna salatayn ala al-afdal fi'luhu aw tarkuhu, hada salloli biyu abin da yafi fifiko shine a aikata ko barin shi. Fil mas'alati riwayatani, wato ga wannan matsala akwai ruwayoyi biyu, amma azharu ma wanda ya fi rinjaya ciki a sani na biyu shine barin haɗawan. Wa qala al-Murdawi fil Insaf fi ma'rifati ar-rajih min al-khilaf, ya ce yu'khadhu min qawl al-musannif, abin da ake iya ɗauka daga zancen mawallafi, wa yajuzu al-jam'u, ya halatta da hada sallah, innahu laysa yustahabbu, shi ba wai mustahabbi ba ne ba. Wa huwa kadhalika, kuma haka din ne, bal tarkuhu afdalu, barin hadawan shi fifiko, ala sahihi, a gabancen da yafi inganci, min al-mazhabi, daga mazhaban Hanbaliya. Wa alayhi aktharu al-ashab, kuma mafi yawancin jama'ar wato Hanabila akan wannan fahimtar suke. Qalahu al-Majd wa sahibu Majma' al-Bahrain, haka suka faɗi. Wa nassa alaihi wa qaddamahu fil furu' wa ghairihi, kuma abin da yayi nasi kenan kai ya kuma gabatar da shi a cikin littafin shi al-Furu' da wannan littafin. Wa dhahaba Ibn al-Jawzi wa ghayruhu ila anna hukm al-jam'i huwa al-fi'l, amma Ibn al-Jawzi da wannan shi sun tafi cewa hukuncin hada sallan shine aikatawan. Me yake nufi? Al-ibaha, yana nufin halacci. Wa ilai baba Shaykhul Islam Ibn Taymiya idh qala rahimahullahu ta'ala, shi ma Ibn Taymiya da shi da Ibn Jawzi fahimtar da suka yi cewa hada sallan nan wato halal ne, halacci suke nuni, domin ga abin da nassin Ibn Taymiya yake cewa: innal jama'a laysa min sunnati safari kal qasd, hada sallah biya sunna ce ta tafiya ba kaman kasaru. Bal yaf'aluhu lil haja, a'a, shi mai aikata hakan zai yi ne saboda buƙata, sawa'un kana fi safari aw al hadar, duk ɗaya, yana cikin halin tafiya ko yana cikin halin zaman gida. Fa innahu qad jama'a aidan fil hadar, shi ma din ya hada sallah a cikin halin zaman gida, li Allah yuhrija ummatahu, shi mai tsira da amincin Allah sabata gare shi ya hada sallah a cikin halin zaman gida dan kai ya sa jama'a shi cikin kunci. To fal musafiru idza ihtaja ila al-jam'i jama'a, shi matafi idan ya buƙatu wato hada sallah sai ya hada, sawa'un kana zalika li sayrihi waqta thaniya, wannan ya kasance saboda tafiyar shi ne a lokacin sallah ta biyu, a waqtal ula, ko an yi a lokacin sallah ta farko, wa shaqqan nuzul, kuma ya zamanto cewa tsayawa zai zamanto abu mai wahala a gare shi, au kana ma nuzulihi li haja, ko ya kasance tare da tsayawan shi don wata buƙata, mithlu an yahtaja ila nawmi, kamar ya buƙaci bacci, wal istiraha, da hutu, waqtal zuhri, lokacin azhar, waqtil isha, da kuma lokacin isha. Yanzu waqtal zuhur, sai ya zamanto ya tsaya lokacin azhar, wa ta'aban, yana cikin wato gajiya, sahran, kuma yana cikin wato rashin bacci, ja'e, yana cikin yunwa, mutajun ila raha, yana da buƙatar hutu, au aklin, ko cin abinci, au nawmin, ko bacci. To fa yu'akhkharu dhuhra, sai jinkirta azhar, ila waqtil asr, har zuwa lokacin la'asar. Sannan bayan ya gama hutawa, ya gama kintsawa, sai ya sallan. Thumma yataju an yuqaddima al-isha, sannan kuma zai buƙaci ya zamanto cewa ya gabatar da sallar isha ma al-maghrib, tare da sallar magriba, wato a kenan ayi a farkon lokaci kin jamu takdim.
Wa yanamu, sai ya bacci, ba da zalika, bayan wannan lokaci, li yastayqiza nisfal layli li safarihi, dan ya farka wato cikin rabin dare ko tsakiyar dare saboda ci gaba da tafiya. Fa hada, wannan, wanahu, da irin shi, yubahu lahu al-jam'u, an halatta saboda wannan dalilin wato da a hada sallah. Wannan shine ainihin wato conclusion kenan akan wato fahimta ta wannan mazhaba ta Hanbaliya. To sai alqailuna bi sunniyatil jam'i, wa'anda suke nuna cewa hada sallah sunna ne. Yace wa raja babul ulama alqawl bi sunniyatil jam'i bayna salatayn, amma wasu daga cikin malamai sun dawo da cewa hada sallah wato sunna ce, idan wujida sababu, in dai an samu dalilin da zai sa a hada din, liwajahaini, ga fuskoki biyu. Na farko dai, annahu min rukhasillahi azza wa jalla, yana daga cikin sauƙi da Allah ya ma wannan al'umma. Wallahu subhanahu yuhibbu an yu'ta rukhasu, Allah tsarkaken sarki yana so abin da yayi na sauƙi al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam su biyo wannan abu. Asani, na biyu, anna fi iqtida'an, cin haka din akwai koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai koyin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu kana yajma'u inda wujudi sababi al-mubi'u lil jami', domin shi ya kasance kan hada sallah a lokacin duk da aka sami wato wani dalili da ke halatta hadawan. Qalu, suka ce, wa qad yadkhulu hadha fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ma zai shiga cikin wato gamewar faɗan shi mai tsira da amincin Allah tabbata gare shi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda ku gani nake yin sallah, ma'ana ku kwaikwayi sallah ta. Babu alheri in kuka yi sallah ba irin yadda manzon Allah ke yi ba. Wa balaga ba'dhum fi hukmihi, wasu ma daga cikin malamai sun matsa wurin faɗan hukuncin shi. Fa qarrara, suka tabbatar, annahu rubama yakunu tarkuhu haraman wa ma'asiya, ta iya yiwuwa in wani dalili ya tabbata na haɗa ɗin sai aka ƙi hakan, barin yana iya zama haramun ne ko kuma ya zama sabo ne kenan. Wannan sun matsa. Qala, yake cewa, radan ala man zama karahatahu, yana mai yin raddi, ma'ana mayar da martani akan wanda ke riya cewa wannan abun kyama ne. Fa inna da'awal karaha batilatun min wujuh, yake cewa da'awa ko riyawa na cewa wannan abu makaruhi ne bataccen abu ne ta fuskoki. Ga fuskokin nan kenan har guda biyar. Yace fuska ta farko, inna Ibn al-Qasim rawa an Malik fil Utbiyya, Ibn al-Qasim ya yi riwaya a wurin al-Imam Malik a cikin wannan littafi, annahu qala, shi ya ce, la akrahu jama'a salatayn fi safar, ni dai baya kyamatan hada salloli a cikin halin tafiya, kama zakara al-Baji fil Muntaqa, kamar yadda al-Imam al-Baji ya faɗi a cikin Muntaqa sharhi al-Muwatta. Wa huwa al-mashhur fil madhhab, kuma shine abin da ya shahara a mazhabin Malikiya, kamar nasu alaihi Khalil ibn Ishaq kenan fil Mukhtasar, kamar yadda yayi nassin wannan magana a cikin Mukhtasar. Kala, yake cewa, khilafan lima fil Mudawwana, amma wannan ya saba ma abin da yake cikin Mudawwana. Fuska ta biyu, annal karahata hukumun shari'in, karhanci hukunci na shari'a, la yathbutu, kuma ba ta hakan bai tabbata, illa bi dalilin, sai da wata hujja, yufidu nahya shar'i, wanda yake nuni game da hanin shari'a, an fi'ilin, daga wani aiki, min al-af'ali, daga cikin ayyuka. Wala dalila, kuma babu hujja, ala karahatil jam'i aslan, akan wato karhancin hada sallah din ga asali. Wa ma allalu bihi al-qawla bil karaha la yusamma dalilan, amma abin da suke faɗi a matsayin shine dalili na kyamatar haka din, ba a ce ma wannan dalili. Fala yultafatu ilayhi, saboda haka ba a waiwayawa zuwa ga hakan da suka bi. Fa inna qadara nabi sallallahu alaihi wasallam ajall wa a'la wa az, domin darajar Annabi ta fi wato jalala da ɗaukaka da kuma buwaya. Sai fuska ta uku, annama fa'alahu nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da manzon Allah ya aikata, la yahillu lil mu'min, baya halatta ga wani mu'mini, an yutlika alaihi ismal karaha, ya ainihin wato wawaita sunan karhanci ga abin da manzon Allah ya aikata. Wal makruhu, shi abin da yake makruhi ɗin nan, wa huwa arfa'u, shine mafi ɗaukaka, min an yaf'al al makruh, da aikata abin ma'ana kinan. La yahillu, baya halatta, li mu'minin, ga mu'mini, an yutlika alaihi ismal karaha, ya wawaita ainihin sunan karhanci ga abin da manzon Allah ya aikata, wal makruh, ko cewa abin ki ne. Wa huwa Arfa, domin shi manzon Allah shine mafi ɗaukakuwa, min an yaf'al al makruha, da ya aikata abin ki. Hasha, wannan hasha wa kalla, ma'ana manzon Allah ya ainihin wato abin toga cewa ne daga haka, kuma hakan bai taɓa faruwa. Ma'adallah, Allah muke neman tsarin shi. Bal qad hama Allah ta'ala janabahu sharifa minhu, hakika madaukakin sarki ya tsare wato ainihin arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga aikata wani abun ki a addini. La sai ma musamman ma waqad takarrara minhu jam'u fi asfarin adida, Alhalin wato haɗa sallah ya maimaitu ga tafe-tafen shi masu yawa, wa azmanin tawila madida, da kuma zamunna masu tsawo waɗanda suke masu miƙewa. Wa kadhalika laysa huwa khilaful aula, kuma wannan bai zamanto sabanin abin da yafi wato cancanta ba, kama ya qulu shura'ul mukhtasar aw ba'dhum, kamar yadda wasu daga cikin masu sharhi na mukhtasar suke faɗi, ko kuma kamar yadda masu sharhin mukhtasar suke faɗi. Sai fuska ta huɗu, annahu sunnatun muraghabun fiha, cewa yin sallah, haɗa sallah sunna ce kuma abin kwaɗaitarwa ne da a yi, min jihatin, ta wato jihohi biyu. Min jihatin ittiba, farko dai ta abin da ya shafi wato bi wa ta'assi da koyi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi. Wa qad wazaba al jami fi akthari ahwalihi fil asfar, ko manzon Allah ya doge akan haɗa sallah a cikin mafiya yawancin halayen shi a cikin wato tafe-tafen da yayi. Wa min jihati qabuli rukhsa, sannan kuma shi bayan nan kuma abin kwaɗaitarwa ne na ayi ta wajen karɓan sauƙi alwarid wanda ya zo fiha cikin wannan aiki, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, abin da Allah ya yi na sauƙi, Allah yana so da a tsawo ma wannan sauƙin, kama yuhibbu an tu'ta azaimu, kamar yadda Allah ke so abin da ya zama an yi azima ne babu sassauci kai, Allah ke so da a tsare a kiyaye. Wannan kuma hadisi ne sahihi. To fa ma yuwazibu alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da manzon Allah ya nace kai, wa yukhbir, yake kuma bayar labari cewa anna Allah yuhibbu, wa Allah na san shi, kaifa yuqalu innahu makruhun, ta ya za a ci wannan abun abin ki ne, au khilafu aula, ko ainihin wanda ba shi ba shi yafi cancanta, wato sabanin abin da yafi cancanta ne hakan. Fuska ta biyar, annal hukma fihi bil aks, hukunci cikin shiga sun kuye ne, wa huwa shine anna tarkahu makruhun, barin shi shine makruhi, wa rubama kana haraman, ta iya yiwa ma mukan iya kasancewa haramun wa ma'asiyatin ko sabo, idza qasada bihi raghbata an sunna, in dai mai barin yayi nufin wato kyamata sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama ne ta wajen kin yin, bi kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa shi mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, duk wanda ya kyamaci wata sunna daga cikin sunnoni na, saboda ko wannan baya daga gare ni. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, manzon Allah aikata wani abu, farakhasa fihi, sai sauƙi ga wannan abun, wa tanazzaha anhu qaumun, sai wasu mutane suka gan suka yi ma'ana suka zamanto cewa sun janye kansu daga wannan abun, dan wato kamar suka yi takaran tsan. Fa bulaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan labarin janyewa nasu game da ke shi, fa khataba, yayi huduba mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi, fa hamidallah, ya gode wa Allah, sun makala, sai ya ce ma balu aqwamin, me ya samu wasu mutane ne, yatanazzahuna, suna ainihin wato kaman janyewa, ani shay'i, daga wani abu, asna'uhu, da nake aikata shi, fa wallahi, na rantsi da Allah, inni la a'lamuhum billah, ni ba na fi su sanin Allah, wa ashadduhum lahu khashya, kuma na fi su tsananin jin tsoron Allah. To na menene zai kai ga suna yin haka din? Menene hikimar haka kenan? To ar-ra'yu rajih, sai ra'ayin da yake marinjayi a birnin jayarwa akan wannan wato game da hukunci na hada sallah, wallazi arahu rajihan huwa al-ibahatu faqat lima yali. Mana yake cewa shi mashhur wato Ali Salman yake cewa abin da ni nake ganin shine marinjayi shine wato cewa hada sallan wato halal ne kawai, dan abin da ke biyowa. Awwalan, na farko, li'anna ahadith al-jam'i, domin hadisan da suke nuni game da hada sallah, la tadullu, ba sa yin nuni, illa alal jawazi faqat, sai dai ga halacci. Wa amma rujhanu, amma rinjayin haka, wa kaunuhu afdal, da kasancewar shi yafi, min iqa'i kullu salatin fi waqtiha, daga ainihin yin sallah kowace sallah a lokacinta, fala dalalata fiha alaiha, dan babu abin da yake nuni akan haka. Fa'alahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya aikata. Fala Allahu sallallahu alaihi wasallam, ta iya yiwa mai tsira da amincin Allah sabata gare shi ma bayyana bidhalikal jawaz, yayi bayani game da wannan halacci, aw fa'alahu, ko ya aikata shi, ala sabili tarkhis, ta hanyar wato samar da sauƙi don ɗauke kunci, wa tawassu, da kuma yalwata wa mutane. Wannan ce hujja ta farko. Sai hujja ta biyu, wali annar rajih lada jumhuril ulama fi hukmi rukhsa, domin abin da yake marin jayi a wurin wato majority na malamai game da hukuncin sauƙi da aka samu al'umma, abin da yake ainihin tabbatacce a wurin malamai, huwal ibaha, yana yin nuni ga hukunci na halacci. Fa hadha yakunu sahibuha mukhayyaran bayna al-akhdh biha aw al-akhdh bil azima.
To saboda kan an samu sauƙi, shi wanda zai yi an ba shi zaɓi, ko dai ya yi riko da ainihin sauƙin ko kuma ya yi riko da ainihin abin da yake shine azima wanda babu sassauci ciki. Wal adillatu ala sihhati hadha al qawli kathira, kuma hujjoji akan ingancin wannan zance suna da yawa, la majala li dhikriha, sai dai babu fagen ambata su. Wal turaji fil muwafaqat, sai dai kai koma mu littafin al muwafaqat da hakikin shi malam, wa ma da ainihin wato wa ma ba'da, da kuma abin da yake littafin al mustasfa na ainihin al Imam al Ghazali, wal ahkam, da kuma al ahkam lil Amidi, wa taqrir wa tahbir. Sai na uku, wali anna asl rukhsa at takhfif, domin shi asalin abin da ake cewa rukhsa, sauƙi, shine at takhfif, sauƙaƙa wa mutane, anil mukallaf, ga wanda aka ɗora mai ibada ta dole, wa raf'il haraj anhu, da kuma wato ɗauke mai abin da yake kuntata mishi, hatta ya kuna min fiql at-taklif, har ya kasance daga nauyin wato taklifi, ya zamanto ya kasance fi sa'atin, cikin yalwa, wa ikhtiyarin, da zaɓi, bainal akhdh bil azima, ta hanyar ya riko da wannan abun na ainihin wanda ake son ya yi shi amrun azimun, ko kuma ya yi riko da ainihin wato rukhsa ta inda za a samu mai sauƙi. To hada, wannan kuwa asluhu ibaha, asalin shi yana yin nuni ne game da cewa halacci ne yake nuni akan haka, ka qaulihi ta'ala, kamar inda Allah ya ce: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ya halitta muku da abin da yake cikin nan doron ƙasa baki ɗaya. Wa ka qaulihi ta'ala, da kuma inda ya ce mata'an lakum, wannan abubuwa dan jin da dan je da ku daɗi ne da kuma dabbobinku. Kaga duk wannan yana nuni ne ga ibaha. Wa ka qaulihi ta'ala: qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq. Waye wanda ya haramta wato abubuwan kawa da Allah madaukin sarki ya fidda ma bayan shi da kuma abubuwa masu daɗi na arziki? Kaga duk suna nuni game da halacci. Wannan zalika da abin da ya kama da haka. Na huɗu, walau kanat rukhsa ma'muran biha wujuban aw nadaban, idan da abin da ake cewa rukhsa, wato sauƙi, an yi umarni da aikata ta ta hanyar wajibci ko ta hanyar mustahabbanci, lakanat azaima la rukhsan, da la rukhasan, da sun zamanto wato azaim ne su, abin da yake ba sauƙi akan barin su, sai dai aikata su, ba su zame saukin ba. Li'anna alwajibu, domin abin da yake wajibi, huwa al-hatmu lazim, shi ne abin da yake dole wanda ya lazimta, allazi la khayrata fi, wanda babu zabi cikin shi. Wal mandubu kadhalika, abin da yake mustahabbi shi ma kamar haka ne, da yana daga cikin abin da aka faɗe shi sake ba ƙaidi na umarni. To fa idan yakunu al-jam'u bayna al-amri war rukhsa jam'an bayna mutanafiyaini, zai zamanto cewa kenan haɗawa tsakanin umarni da kuma sauƙi, wato haɗawa ne wanda yake a tsakanin abubuwan da suke ma junansu, suke kore junansu. Amma jawabu man qala inna tarkal jam'i huwa al-afdal, amma bayar da amsa ga wanda ya ce barin haɗawan shi fifiko, wannan mura'atan dan lura lil khilafi Abi Hanifa, dan sabanin da Abu Hanifa ke da shi akan wannan hukunci. Fa huwa, ga bayani akai, inna li mura'atil khilafi shurut, lalle ne kinan game da lura da saɓani akwai sharuɗa. Minha an la yuqi'a mura'atuhu fi khilafin akhar, wannan lura da hakan kada ya aukar da mutane cikin wani sabanin na daban. Falau tarakna al-jam'a, inda mun bar hada sallah, law waqa'na fi khilafil mu'tamad inda al-malikiyya, da mun fada a cikin wato saɓani al-mu'tamad wanda aka dogara a wurin Malikiya. Wa minha, daga haka kuma, Allah yukhalafa sunnatun thabitatun, ba a saba ma sunna da ta tabbata. Wal awlawiyya wal afdaliyya, abun da yafi cancanta da fifiko, inna ma takunu haythu sunnatun thabita, yana kasancewa ne a wurin da aka samu tabbatacce sunna. Wa idan ikhtalafat al umma ala qawlayn, idan al'umma sun saba kan zantuka biyu, qawlun bil hill wa qawlun bil tahrim, zance game da halacci da haramci. Wa taba al mustabri'u li dinihi, shi kuma wanda yake neman ya barranta ga addinin shi yayi ihtiyati, ma'ana ya zamanto cewa yayi takatsantsan na fadawa cikin wato abin da ba nan aka so ba. Wa jara ala tarki, sai ya gudana ga bari, hadaran, dan yin takatsantsan, min waratatil hurma, daga ainihin wato hindrance ko matsaloli na haramci. To la yakunu fi'luhu dhalika sunna, wannan aikin nashi ba sunna ba ne ba. Li'anna al-qawl, domin faɗi, li'anna hadha al-fi'la yata'allaqu bihi thawab, cewa wannan aikin yana da lada ya rataye da shi, min gairi iqabin, ba tare da uquba ba, ala tarki, akan bari, lam yaqul bihi ahadun, babu wanda ya faɗi haka. Wal a'imma, sannan jagorori, kamata za kamar yadda ka gani, baina qa'ilin bil ibaha wa qa'ilin bit tahrim, tsakanin mai faɗin halacci ne da kuma mai faɗin haramci. To fa min aina al afdaliya, ta ina za a samu fifiko kenan in har haka ne?
Wasu ibn, to wannan shine bayanin da yake nan, babu maganan fifiko akan cewa a bar haɗawan, ba fifiko a nan, rukusa ce. Wasu ibn Hajar al-Haythami ash-Shafi, an tambaye shi lima ra'u khilafal qa'il bi man al, me yasa suka yi zamanto sun wato kula sun kuma kiyaye game da sabanin wato mai faɗin shi hana haɗawa, suka lura da wannan maganar? Faƙalu, sai suka ce bi jawazi, ga halaccin haka, dole na dabi banda musabancin haka, ma qaulihim, tare da cewa sai innal mukhalifa, shi wanda ya saba, la yura al khilafu, ba a kula da sabawar shi, idan khalafa sunnatan sahiha, muddin ya saba ma wata sunna ingantacciya. Wa huna kadhalika, kuma a nan haka din ne, akwai sunna tabbatacciya ingantacciya. Fa innahu thabata anhu sallallahu alaihi wa sallam al-jam'u kathira, domin hada sallan ya tabbata da gare shi ta hanya mai yawa. Fa ajabu bi qawli, sai ba da amsa inda yake cewa haka al-Ghazali ala zalik, al-Imam al-Ghazali ya labarto wato haduwan wato jama'an na shakan haka. Wa yumkinu an yujaba anhum, kuma zai iya yiwa ba da amsa game da wannan batu nasu, bi anna shi hada sallar lamma kana fi ikhla'u ahadi alwaqtaini, tunda ya kasance akwai wofuntar da ɗaya daga cikin lokuta biyu, min salati, daga sallah, bil kana ba'idan amma istaqarra fi shar'i bi khilaf al-qasr, ya zamanto cewa yayi nesa game da abin da ya tabbata cikin shari'a sabanin wasaru na sallah. Sai dalika, saboda haka ne hamalu ma sabata anhu sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki abin da ya tabbata da gare shi mai tsira tabbata gare shi, min takarrurul jami'i, na maimaituwan haɗawan da yayi, suka ɗauki wannan hukunci alal jawazi faqat, akan halacci kawai. Wa in kana khilafun kana khilafu zahirin sunna, duk da cewa hakan ya saba ma ainihin abin da yake bayanin sunna. Wara'u, sai suka lura khilafa Abi Hanifa ta bidalik, saba wanda Abu Hanifa yayi game da haka, ala anna Abu Hanifa lam yanfarid bidalika, akan cewa shi ma Abu Hanifa bai kadaita daga wannan hukunci da yayi ba, bal wafaqahu alai jama'atun min jama'a da dama daga cikin masu ijtihadi mutlaq sun wato yi mishi muwafaqa akan hakan. Wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce al-ahadith al-waridatu fil jam'i, hadisan da suka zo game da hada sallah, laysat nususan fil istihbab, ba sun zamanto nasi ne karraba game da musabbanci, bal fiya jawazu fi'li, suna nuna halaccin hada sallan ne, wala yalzam min al-istihbab, amma cewa yin haka mustahabi ne ba ya lazimta. Wal khulasa, amma abin takaitawa a nan, innal jam'a rukhsatun ja'iza, wato hada sallah sauƙi ne kuma halal ne a yi, illa al-jam'a bayna zuhuraini yawm Arafa bi Arafa wal isha'ain lailatul Muzdalifa, sai dai hada azhar da asar a ranar Arafa kuma da hada magariba da isha wato a daren Muzdalifa. Wa innahu sunnatun, wannan sunna ne, la takhaira fi fi'liha, babu maganan zabi na a aikata ko a bar aikatawa, sunna kenan na ai hakan. Sai hikmatul jam'i bayna salatayn, wato hikimar hada sallah. تزخر الشريعة الإسلامية السمحة برخص وتيسيرات في كل مجال من مجالات تكاليفها وتشريعاتها. Shari'ar musulunci wa mai sauƙi, wato cike take da ainihin wato samar da sauƙi da sauƙaƙawa a cikin dukkan fage daga cikin fage na wato ɗora ɗawainiya da kuma shar'anta abubuwa na shari'a, hatta yamna ahluha, har su musulmi su zamanto cikin ni'ima, bi mazidin min al-yusri, da wani daɗi na sauƙi, wa sa'ati, da yalwa. Wa min dalika, daga haka, as-salatu allati hiya imaduddin wa ruknuhu thani rakin, sallah wacce ita ce take ginshikin addini kuma rukuni na biyu wanda yake mai ƙarfafa. Muna kama habi adabi hawa shurutiha, duk wanda ya tsaye da sallah ta hanyar kiyaye ladubbanta, sharuɗanta, faqad aqama al-islam, haƙiƙa wannan mutum ya tsayar da musulunci kamar yadda aka manzon Allah ya da shi. Wa man farraqa fiha, amma wanda yayi sakaci bai tsayar da ita ba, aw amala fi wajibin min wajibatiha, ko ya wofintar da wani wajibi daga cikin wajibanta, faqad hadama addini, wannan ya rusa addinin shi da hannun shi da kuma kanshi. Kama ashara alqur'anul karim fi qawlihi ta'ala, kamar yadda alqur'ani yayi nuni ga waɗanda suke masu rusa addini, ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai masu maiwa waɗanda ba na kirki ba suka mai. Kuma daga cikin abin da suka yi, aba'u salata, sai suka tozartar da sallah, wa taba'u shahawat, kuma suka biye wa sha'awar su da sha'awar son zuciya. Fa sawfa yalqawna ghayya, wannan da saunu za su gamu da wato halaka ko kuma za su gamu da azaba ta wuta. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba ya bar wannan aikin, wa amana, kuma ya sabunta imani, wa amila salihan, kuma ya aiki na gari akan abin da imanin ya gudu shi, wa ulaika, wa'annan, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, Wala yuzlamuna shay'a, kuma ba za a kware su da komai ba, ma'ana za a cika musu abin da suka yi na daidai. Wa idza kanat az-zakatu yu'fa min ada'iha al-fuqara, tunda zai zakka ta zamanto cewa bayar da zakka an yi matalakawa rangwame daga bayar da ita, wa yukallafu biha al-aghniya, kuma an dora ma mawadata dole akan su ba da ita. Wa sawmu, shi kuma wato azumi, yu'akharu ada'uhu 'anil marda, an jinkirtar da aikata shi ga marasa lafiya, wal musafirin, da matafa, wa nahwihim, da wasunsu. Wa yattali'u bihi kullu man shahida Ramadan min al-asihha'i al-muqimin. Sannan kuma ainihin wato wanda suke tsayuwa dole da shi shine duk wanda ya halarci wato watan Ramadan daga cikin wanda suke cikin lafiya kuma suke mazauna gida ba matafa ba. Wal hajji, haka nan hajji kuma, ala man istata'a ilayhi sabila, yana wajaba kan wanda yake ya samu wato dama na iya kai kanshi can wurin ta hanyar mallakan guziri. Fi ini yu'fa minhu ghairu mustati, ta inda ake rangwame ga wanda zai iya samun wannan dama. To fa inna salata la yakhruju min mas'uliyatiha, ita sallah wato mas'uliyar ta baya fita. Wayan suwaye ba su fita daga mas'uliyar ta? Sune al-asihau, masu lafiya, wal marba, da marasa lafiya, ala sawa, da ɗaya suke, wal aghniya'u, da mawadata, bil istisna'in, babu togaciya, wal aminin, da wanda suke cikin aminci, wal muharibun, da wanda suke cikin yaƙi, bila fariqin, babu abin da ya raba, babu wanda aka saukewa. Mimma yadullu, na abin da ke nuni, ala annaha fi a'la mustawa, cewa ita tana cikin ƙololuwan wato mataki, min taklifi, na ɗora wajibi, al'am, na gaba ɗaya, li kullil muslimi, ga dukkan musulmi. Wa min ajli zalika, saboda haka ne, wudi alaha fil islam nizamani lil ada, shi yasa aka yi tsari biyu domin yin sallan. Nizamun fi sa'ati war rafahiyya, akwai tsari wato na yalwa da kuma ainihin wato kamar miƙe ƙafa na ta inda mutum zai a tsanaki. Wa nizamun fil haraj, da kuma tsari wato cikin kunci, wal mashaqqa, da wahala. Nizamun ma'a siha, tsari tare da lafiya, wal qudra, da iko, lisfa, da dama. Wa nizamun ma'al marad, da kuma tsari tare da rashin lafiya, wa da'af, da rauni, wal wahan, da dikrika rauni. Nizamun fil hilli, kuma tsari fil hilli, cikin halacci, wal iqama, da kuma zaman gida. Wa nizamun fil safari, da kuma tsari cikin tafiya, wa rihla, da ainihin dai kamar yin tafiya din. To fala yatahallalu min mas'uliyati ayyu baligin aqilin, babu wani wanda yake balagagge kuma wanda yake hankali, mai hankali, inda zai zamanto cewa ya yi warware daga wannan mas'uliya, daga wannan ɗawainiya da nauyi. Mahama kana al'udhru alladhi ya'tariduhu, duk uzurin da zai zo mishi ba a ɗauke mai sallah ba. Wal uqbatu allati tusadimuhu, da kuma duk wani abin da zai zo ya karo da shi. Wa fi nizamil marad wa da'af, a cikin wato tsari na rashin lafiya da rauni, tatajalla rahmatullahi subhanahu wa ta'ala, anan ne rahamar Allah take bayyana, bi khalqi, ga halittun shi, an adkhala al-yusra alaihim fi salat, ta inda ya shiga musu sauƙi cikin sallah, min haythu kayfiyatul ada, ta wajen yanda za a yi sallan. Wa fi nizamin safari, da kuma tsarin tafiya, wa rihla, da dai tafiya, yadkhulu taysirullahi azza wa jalla fi qasr salah, nan sauƙawan Allah wanda ya buwa ya girmama yake shiga wajen inda ake yin kasaru, ma'ana a sallan da ke da raka'a huɗu sai a yi biyu maimakon huɗu, saboda cikin hali na tafiyar da ya ta ba da dama a yi ƙasar din. Wa fi nizamil haraj wal mashaqqa, a cikin kuma tsari irin na kunci, wal mashaqqa, da wahala, wal marad, da rashin lafiya, wa da'af, da rauni, wa safar, da tafiya, wa rihla, da kuma irin da shi ma tafiya ne na kaman vacation, wal matar, da ruwan sama, wa tin, da tabo, yadkhulu al yusr, sauƙi na shiga, aidan, har ila yau, ala salati, ga sallah, min jihati awqati, amma ta ɓangaren lokutan sallah. Fa abahat ash-shari'atu al-gharra, ita wannan shari'a wacce ta tafara sai ta halattar, lil muslim, ga musulmi, an yajma'a bainar salatayn, ya hada salloli biyu, fi waqtin wahid, a lokaci guda, bainar salati dhuhr wal asr, tsakanin sallan azhar da asar, wa bainar salatul maghrib wal isha, da kuma tsakanin sallan magriba da isha, ma al muhafaza, amma tare da tsarewa, ala adadi raka'atiha, akan adadin raka'o'in ta, fil hadari, tun da sallah ce ta zaman gida, to wajibi ne, babu maganan kasaru a nan, dan babu dalilin da yasa ai haka. Dole ne ya zamanto cewa wato an ba da dama dai na a haɗa sallan, to amma ba a ba da dama na rage wato raka'o'in ba, tunda ana cikin hali ne zaman gida. Wa bainar salatul maghrib wal isha, da kuma wato fa yusalli mu'minu, saboda haka shi mu'mini zai yi sallah, li rabbihi, ga mahaliccin shi, zai yi sallan al-furud, farillai, masna wa thulatha wa ruba, biyu biyu, uku uku da kuma huɗu, muwafiqan, mai dacewa, fi adadin raka'ati, ga adadin raka'o'in shi, Ajnihatan, wato zai dace ya ajnihatul mala'ika, fukafukan mala'iku. Wa ka'annaha ju'ilat lahu ajniha, kamar su ma an sanya ita sallah ta zama kamar fifike ne a gare shi, ya tsere biha, wanda zai dinga hawa ya tashi, ila Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk da mu Allah bai mana fukafukai ba, to fukafukan mu su ne wato salloli biyu biyu, uku uku, hurhudu. Qala Ibn al-Arabi al-Maliki, yake cewa nasaba Allah ta'ala awqatu salah mahdudat at-tarafayn, Allah ya sanya lokutan sallah masu iyakan wato ɓangarorin su biyu, mutaghayiratu dhatayn, sannan kuma masu canzawan wato zatin su. Wa ja'ala li kulli salatin waqtan yahtassu biha, ya sanya ma kowace sallah lokacin da yake bance ta. Thumma lamma alima Allah ta'ala min da'fil ibad, sanan da ya tabbata ga Allah daga cikin raunin bayi din da ya tabbata a wurin Allah, a yayin da raunin bayi ya tabbata a wurin Allah, wa qillati qudratihim, da kuma ƙarancin ikon su, alal istimrari, akan cewa su doge cikin iko, fil i'tiyadi, ga abin da aka saba, wa ma yatrau alaihim min al'azar, da kuma abin da ke taso musu na uzurori, allati la yumkinuhum daf'uha, wanda ba su iya tunkuɗe wa'annan uzurorin, an anfusihim, gaban kawunan su, arkhasa lahum, sai ya samu musu sauƙi, fi naqli salatin ila salatin, ta inda za a ɗauki wata sallah a kai ta wani lokacin, kama a ɗauki azahar wato a kai ta la'asar, ma'ana a yi jam'in jinkirtarwa, ko a ɗauko la'asar a dawo da ita azahar, a yi jam'in gabatarwa. Wa fi jam'il muftariqi minha, da kuma haɗawan wanda suka raba cikin su, kama udhina fi tafriqil mujtama aidan rukhsatan fi qada'i Ramadan, kamar yanda aka yi izini wurin rabba ainihin abin da suke haɗe har ila yau don samar da sauƙi wajen wato a ramuwar Ramadana. Abin da yake a haɗe ne sai aka ce an yarda a rarraba shi don samar da bayi sauƙi, saboda larura da ta hana da yayi azumin a jere a lokacin da ake yi. Idza aftarahu, idan dai ya ci abinci, bi uzril marad, da uzuri na rashin lafiya, aw da uzuri na rashin wato na rashin lafiya, aw safar, ko kuma da uzuri na tafiya. Wa min ad-durus allati yastafidu al-musalli min al-jam'i bayna salatayn darsaini muhimmaini. Da cikin darussan da ainihin mai sallah wanda zai fa'idanta daga haɗa salloli, wato akwai darussa guda biyu masu muhimmanci. Na farko shine qata'at shari'atul islamiyya bihi al-udhra, wato shari'ar musulunci ta yanke uzuri da shi, fi ihmalihi, wurin wofintarwan shi, au tabi'i, ko tozartarwan shi na as-salata, sallah, aw tarkaha, ko barinta, halar qiyamin udhrin, a lokacin tsayon wani uzuri, aw hajatin, ko buƙata, qad tad'uhu lidhalika, wanda za ta iya kai shi ne haka din. Wa bi ibaratin ukhra, wata fassarar ta daban, innal muslima, shi musulmi, la yatawaqqafu an salati, baya daina sallah, idza wajahatu mushkilatun, idan wata matsala ta fuskance shi. Wa dhalika, wannan kuwa, an tariqi, ta hanyar wato mene, at-takayyufu salim ma'a az-zarf al-mufaji, wato ta wajen yanda za a yi, wato yanda za a ainihin wato haɗu da abubuwan da yake na kubutarwa tare da wasu matsalolin da suka faɗo. Dole ne ya zamanto cewa an yi abin, an karɓe shi a yanayin yanda ya zo, duk da ainihin wato uzurin da ya faɗo ɗin. Wasalatu madrasatun, ita sallah makaranta ce, tu'allimul muslima kathiran min sifat, tana koyar da musulmi siffofi masu yawa. Faljamu bayna salataini, haɗa salloli, yu'allimu murunatan natija an takayyuf salim, yana koyar da shi ƙwarewa wanda an samu haka ne don wato wani abun da yake na yanayi na kuɓuta, amamal mutaghayyirat, gaban abubuwan da suka canza, allati ta'tarudu, wanda suke gittoma, a da'a salati fi waqtiha, yin sallah akan lokaci. Wato wasu matsaloli da suka gitto wanda za su iya kawo mushkila na a ce sai an yi, za su iya kawo kunci na a ce sai an bar sallah kowace an kai lokacinta. To wa hadha darsu, wannan darasi, nastafiduhu, muna fa'idantan shi, min rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa indama kana yuwajihu irtifa'a darajatil harara, a lokacin da yake fuskantar wato wani digiri na zafi, kana ya takayyafu ma'a zurufil manakh, ya kasance yana bi tare da ainihin wato wasu matsaloli da suke tattare da yanayin. Fa yu'akhiru mi'ad as-salah, sai ya jinkirta lokacin sallah. Wa huwa ma yutlaqu alaihi bil ibrad, shine abin da ake cewa to bari a bari sai an dan samu sanyi tukuna, sai ya sanyaya abin da ya shafi wato sallan kenan. Wa hadha darsu, wannan darasin, nastafidu, muna fa'idantan shi, aidan har ila yau, min al-masi ala al-jaba'ir, Akan wato yin shafa wato akan magani, ko mu ce bandeji, wa tayammum, da kuma taimama, wa sujudu sahwi, da kuma yin sujuda sakamakon rafkanuwa. Wa idza kana al-musalli yu'addi salata masalan, idan shi mai sallah ya kasance na yin sallah, wa hadatha, sai ya faru, an qabalahu mawqifin tare, cewa wani mawqifi, ma'ana wani matsaya wanda yake ya auko ya fuskance shi, wa huwa shakkuhu, shine shakkan shi, fi adadin zakatu salati, cewa adadin rako'in sallar da yayi nawa ne, to fala ya tawaqqafu ana da'iha, ba zai dakata ya daina sallar ba. Wa inna ma yabni ala al-aqalli al-mutayaqqan, sai ya gini akan abin da yake wato mafi karanci, al-mutayaqqan, wanda aka sakankanci, ko al-mutayaqqin, wanda yake tabbas hakan yake. Sai a ce misalin yana tunanin uku ne ya maida su biyu, in huɗu ne ya maida su uku, in biyu ne ya maida ɗaya. Sun ma yasjud lissawi, sannan bayan ya ƙare sallah sai ya yi sujada ta rafkanuwa. Wa bil jumlati, a daidin kule, fa maslahatul ikhlasi, maslaha na tsarkake zuciya, wal hudur, da kuma halarto da zuciya kan aikin da mutum yake, wa jam'iyyatul qalbi, da kuma tattara zuciya, ala Allah, ga Allah, fi salatu, wurin sallah, arjahu, shefirin jaye, fi nazari shari'i, ga kallon mai shari'a, fi maslahati sa'iri wajibati, ya game da maslaha na sauran abin da yake wajibi na sallah, wa shuruɗi, da sharuɗan sallah. To fa waqtu yasqutu fi halil uzri, lokaci na iya saraya ga hali na uzuri, wa yantaqilu ila badlihi, sai ya zamanto an ciranta zuwa ga ainihin wato maimakon shi. Wal ikhlasu, amma yin ikhlasi a sallah, wal hudur, da halarto da zuciya ga Allah, wannan la yasqutu bi halin, baya taɓa faɗuwa ga kowane irin hali ne ake fuskanta. Wala badala lahu, kuma babu wani abin da za a musanya a yi shi a maimakon wannan wato ikhlasi da kuma halarto da zuciya. To wajibul waqti, amma abin da ya wajaba na lokaci, shi yasqutu, yana iya saraya, li takmili maslahatil hudur, domin wato cika maslaha ta halarto da zuciya ga Allah. To fa yajuzu al-jam'u bayna salatayn li shughul al-mani'i min fi'li idahuma, sai ya halatta kenan a hada salloli biyu don wani wato shuguli, wato ɗawainiya wanda ka iya hana ɗaya daga cikin biyun nan, fi waqtiha, a lokutan su, bila qalbin, ba tare da zuciya ba, wala hudurin, ba tare da halartu ba, kal musafiri, kan matafi, wal marid, da mara lafiya, wanda shuguli, da ma'abocin ɗawainiya, allazi ya ta jama'u ila al, wanda ke da buƙata ya hada din, kama nasu alai Ahmad wa ghairu, kamar yadda a cikin a'imma wanda ya kafa wannan fahimta shine Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, da kuma wani shi daga cikin malamai wanda mun karanta shi wato a baya. To a cikin dai wannan fasali na uku, abin da za mu ci gaba da shi a nan gaba, shafi na 199, shine wato a shuruɗul jam'i bainar salataini fil hadar. Yanzu za mu faɗa ne cikin wato sharɗan haɗa sallah a cikin halin zaman gida. Ba wai kawai za a haɗa ne haka kawai saka yau ba, akwai sharuɗa wanda ya kamata a ce an kiyaye su. Wannan karatu mai muhimmanci ne. Muna fatan abin da muke faɗin shi daidai a wannan zama da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladan shi. Abin da kuma muke kuskure, muna roƙon maɗaukakin sarki ya yafe mana abin da muke na kuskure. Allah ya ba mu arziki mai ɗorewa, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya yalwata mana rayuwarmu, Allah ya hore mana ainihin wato abin da za mu ci mu sha a cikin sauƙi domin tsarkin sunayen shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.